Look at my mouth. Bilkisu.
Bulkusu.
Bilkisu. No, Bilkisu.
Bilkisu.
Look at my mouth. Bilkisu.
Bilkisu. To a yau na zo da wasa ƙwaƙwalwa. You know wetin be wasa ƙwaƙwalwa? A yau zai mu wasa ƙwaƙwalwa ne a tsakanin ɓangaren 'yan mata da kuma ɓangaren 'yan maza. A nasu ɓangare ɗin, idan aka ce a cire lefe, yaya suke ga wannan yunkuri? Sannan kuma a naku jihohin, idan aka ce aka cire lefe, kuna gan zai a samu guduman da samari zai su riga yi aure?
Sunana Atika Abubakar.
Atika Abubakar. That's Atika Abubakar ko? Ka a matsayinka na 'yan mata.
Eh to, mazajen ma suna da karambani. In baka da sana'a, me yasa kace za ka zo ka dinga tsayar da yarinyar mutane? Eh mana, in baka da sana'a sai ka bari in Allah ya ka fara sana'an ka fara samu, sai a lokacin ne ka isa neman budurwa. Amma ba wai baka sana'a ka ce wai zaka dinga neman budurwa ba, ba zai yi ba.
Amma dai yanzu kana da ra'ayi, kana goyon baya ka hana lefe wannan da aka yi?
Gaskiya ban yi.
Sunana Zulaihat Muhammad.
To Malam Zulaihat, a naka ɓangare ɗin, ya ka gan abu ɗin?
Gaskiya a bar shi.
A bar?
Gaskiya. A wannan zamanin da muke ciki ma iyayenmu sun ba maza aure da kayan lefe, sun yi lefe, ya aka ƙare? Bare ba lefe. Ɗayan biyu, ko dai su ƙara sadaki ko kuma a kai mu ba lefe, a kai mu mu ma ba komai gaskiya.
A kai ku tsirara haka ba lefe, a kai ka tsirara haka.
kenan. A kai mu tsirara. A kai mu A kai mu tsirara. A yanzu samarin yanzu ma aka miki kayan ɗakin da bai musu ba, sai ki ga yaro ya fara miki gori. Eh, kuma ya ci gara, ga abinci a kawo duka, gaskiya ba. Ai mu a yanzu kullun sallan mu biyar muna roƙon Allah, muna sa Malam Uba Sani a cikin addu'a. Kada Allah ya kawo mai wannan tunanin a jihar Kaduna, don gaskiya in ta zo Kaduna ba zai yiwu ba. Kuɗin da 'yan Kano suke samu da 'yan Kaduna.
Sai ya tono doka. To cikin ma dokar ba cire lefe ne ba kawai aka yi. Akwai idan ka saki matarka, akwai hukuncin in saki ɗaya ne zaka ci gaba da ciyar da ita. Idan ka sa mata saki uku, sai ka gina mata gida. To ka gane irin to dokar ne ba kowa irin ya bibiye ta ba, ba wai sabuwar doka ba ne. Irin an yi doka ne amma ba a yi amfani. Masana ma suka ce ina tun kamar zo na zamanin sojoji ne, wani soja ne na gwamnan Kano aka yi ta. Amma kuma ko soja suka yi ta ba a taɓa amfani da su. Da yanzu abin da ya sa na maka wannan bayani, wasu suna ganin kamar
sabon doka ne. Fara. To a naka ɓangare ɗin, ya ka gani wannan zai ba samari dama da zai su siya mata?
Ai abin da baka sani ba, idan namiji zai yi aure, idan ya ma matar shi lefe, wa za a dawo ma da lefe?
Lefe?
Eh, lefe idan ya za a dawo shi.
shi yasa Duk lokaci da namiji ya yi aure, zai ka ga yana fari. Yana shafa mai mata ne.
Yawwa, ina duk kayan da ka yi, irin abun ne za a duba. Idan ma tausayawa ne ya kamata a yi ko iyayen matan ne ya kamata a tausaya, kaga su za su yi gado, su yi gara, su yi abubuwa da dama. Kai kuma zaka ga idan ka duba cikin kayayyakin da kake yi kai a matsayinka na namiji na aure ko, gabaki ɗaya zaka ga za a dawo maka
da a dawo da ke gidanka.
To abu biyu ne za a yi, ni a tunanina, na yadda a soke lefe, su kuma iyaye gada su yi gado da kujeri.
Sunana Sumayya. Ko da ina da kaya a gida, na saba sa su, an saba gani na, kuma na yi aure still in ci gaba da yawo da su. Ba sabo ai ba zai yiwu ba, kuma zan matsa ma ne kullum in ce yi min kaza, yi min kaza, kai ga ci da ni yana ya ma yawa, ga gida idan ba gidanka ba ne gidan haya, ga gidan haya, wata rana ƙaruwa za mu yi. Abubuwa za su maka yawa kafin ka mun ɗinki, amma inda lefe ka rage ma kanka 80% na hidima.
Sap Multimedia, ya gida, ya aiki, ya matanka? To madalla.
Ai a cire lefen nan. Ni na yadda a cire lefe. Eh, amma idan aka cire lefe, aka cire, kaga an samu sauƙi ko?
An samu sauƙi.
Su kuma ta gefen mata, su kuma a ce duk wani kayan ɗaki da za a kawo kada a kawo.
Okay.
Shine kawai idan za a cire lefe, to kuma ta gefen mata su ma can gida kada a kawo gado, kada a kawo katifa, kada a kawo waye waye. Shi miji abin da dama yake da shi a ɗaki a ci gaba daga inda aka tsaya. To kawai shi mutum so kawai yake zo da ya kawo sadaki ko a miƙo mai mata. Sai dai kawai a ce dai za a ɗan rage dai ƙarfin lefe. Saboda haka in dai za a janye lefe, to fa a janye kayan ɗaki. Eh, amma in za a bar lefe,
a bar kayan ɗaki.
Sunana Balkisu Abdullahi Muhammad.
To, Malam Burkusu Abdullahi, na my daughter be that. Na?
Bilkisu.
Burkusu.
No, it's not Bilkisu, it's Bilkisu.
Burkusu. Abi?
No, Bilkisu.
Bilkisu.
Look at my mouth. Bilkisu.
Bilkisu.
Me yasa ka kira shi da ƙoƙari?
Saboda zai asiri da mata berekete.
Kamar ya za a sai da mata barkatai?
Mata suna nan barkatai without aure.
Mace kuwa?
Mace na da daraja.
Ka san Alhamdulillah.
Ni ne na san darajar Mace tun da ina respect uwarki. I respect my uwarki mana. Eh?
Saboda me ya danne ma wasu haƙƙinsu. Wata uwa yanzu mu iyayen mu aka bari da wahala. Su aka bari da wahala, an ɗauke maka.
Dama uwarka yana ciyar da ke, ubanka yana ciyar da ke.
Ya ne kake faɗin uwarka ubanka?
To na uwar da uba da ya haihu.
No be my uwana da ubana, mamana da babana.
Duka ɗaya ne.
No, uwarka da ubanka zagi ne.
Eh. To mamanki.
Yauwa, mamana.
Eh.
Dole, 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 dole sai an yi lefe.
Idan babu lefe babu aure kenan.
Babu aure.
Hey.
Saboda me? Ka duba ƙasan Saudiya, su da dala, har ina da dala da miliyoyi suke biyan sadakinsu. Me yasa a arewacin mu za a ce wai an soke lefe bayan cewa za a ɗauki mata a baka? In aka ɗauki mata an gama maka komai an baka.
To amma mata ɗin tun da uwarka yana ciyar da kai a gida, ubanka yana ciyar da kai a gida, to ko da a ce ka yi auren wannan an ce an cire lefe, ina ganin kamar zai a haɗa ƙarfi da ƙarfe a samu ci gaba da siya mata nan.
Ba maganan ƙarfi da ƙarfe wo, babu maganan shi, saboda me? Sai an maka kayan gado, za a maka kayan gara, a ɗauki mata a baka, sannan a ɗauki abincin da za a ciyar da kai a baka, na menene sannan ka ce ba za ka yi lefe ba? Amma menene maganan ake yi na kayan lefe?
Nan kuma ana magana ne na sayar da mata barkatai.
Magana ake ta lefe. Magana ake ta kayan lefe, na ce me ya faru?
To abu da ya faru, mata zai ku shiga gidan mai gida.
A'a, ba magana mu shiga kayan mai gida ne. Kullum ko kai ne zaka je gida ka ga kullum matanka da ɗaura zani da yagaggen zani.
Zai ta yi jonjolo, zai ta yi jonjolo da English wear.
Yanzu a ce yanzu yanda ka gani na yi fine. Kai baka ɗan To shikenan, yanzu kana koma gida ka ga matanka da ɗaura ƙirji, ya ne zaka ji?
Na rola, wallahi na rola. Yanzu ga ka ka yi fine, amma a gidan ubanka ne ka yi fine. No be gidan mai gida na.
Ubana ya siya min kaya mai kyau saboda ya ga na yi kyau. To me yasa mijina ba zai siya min kaya ya ga na yi kyau?
Malam Fati, Fatutuwa kenan ko? To Malam Fatima, ka ka bari fuska yi murmushi mana. Yanzu ke mata ne ko ke golo ba mata?
Golo ne.
Ba mata? Eh? Ba mata? To yanzu a matsayinka ne wanda ba mata, bai ka siya mai gida ba. Aka ce zai a baka mata. Matan wannan da zai a baki. Okay, zai ka siya mai gida. Amma kamar yadda gwamnati a Kano State suka cire lefe, suka cire lefe, suka ce zai ka yi aure without lefe. Abu ɗin idan ya shiga Kaduna, a matsayinka na 'yan mata, kina ganin kana tare da wannan abu koko ya abu yana nan?
Gaskiya, to, gaskiya.
What?
Ban tare da shi.
Okay, ke kana so inda Kano suka yi sun kyauta kenan.
Gaskiya.
Saboda ana barin mata a gida without aure da sauransu ko?
Eh, haka ne, haka ne, haka ne.
Yanzu ke ka ba da guduma baya a kai yadda Kano suka yi, aka ce a zo Kaduna, ku matan Kaduna zai ku yi na'am da haka?
A'a, gaskiya mu matan Kaduna ba za mu yi na'am da hakan ba. Amma su a Kanon da aka fara kawai a bar musu a Kanon.
Ba ka so ya zo Kaduna?
Eh, gaskiya kar ya zo Kaduna.
Me yasa ka ce haka? Shi yasa na ga ka lalace zukata zai ka yi kuka saboda ya ce ba lefe. Eh?
Gaskiya.
To at least aka ce bari a gyara wannan abu ɗin, aka zo, ku yanzu ga mata nan barkatai without miji. Ina yi aka yi haka abu, mai gida ya zo, ya zai a yi da shi?
Kaman ya?
Yawwa. Sai oga. Ɗan yi baya da shi, baya da shi. Zan yanke. Yawwa.
Mene?
To yanzu a matsayinka na 'yan mata, ke dai kina tare da lefen wannan ko ba ka tare da shi?
Gaskiya ni dai bana tare da shi.
Okay, ba ka tare da lefe. Ka yarda da hukuncin Kano kenan?
Eh, gaskiya na yarda da hukuncin Kano.
Okay, yanzu kana so a ce ko?
Eh, a cire lefe saboda mazan Kano su yi aure. Na ga kamar mazan Kano sun fi na Kaduna yawa.
Okay.
Yawwa, to a bar lefen kawai, a cire na Kano amma a bar na Kaduna. Saboda mazan Kano su samu su yi aure.
Okay. To a Kaduna ne ba ka so mazan Kaduna su yi aure?
A'a.
Kun fi so a je a sha ice cream kawai?
A'a, ba haka ba ne. Ai kowa da ra'ayin shi.
Eh, kowa da ra'ayin shi.
Yawwa.
To masu kallo da saurare, kun ji yadda muka shiga lungu da sako, muka tattauna da ɓangaren maza da mata, musamman akan wannan lefe da ana ta cece-kuce a kan shi, kuma kun ji yadda sun bayyana ra'ayoyinsu. To da fatan dai don Allah, biko nu, biko muna roƙonku, ku ringa yin following na wannan page na Sogiji TV, kuna liking, sannan kuna sharing. Kar ku manta, muna da YouTube, muna da Facebook, muna da Twitter, duk idan kun yi searching Sogiji TV, duk a nan ne zai ku gan mu. Mu haɗu a karo na gaba.